Wallahi ni Salim Goje na ga laifinka cikin wani abu. Ka bar kowane shege katum and Tom and Jerry su je gidanka suka fa maka kyamara suna maka bidiyon cikin gida. Saboda ana rigima a cikin gidanka. Ni wallahi da na gan shi rimi-rimi na aza wani abin arziki ake a cikin gidanka. Ka bar 'yan hau 'yan bariki su je ƙofar gidanka, har cikin gidanka su je su kafa maka kyamara suna yada maka matanka don suna faɗa. Ai ba gare ka aka fara yin faɗa mata su yi faɗa ba. Amma da yake kai matanka 'yan midiya ne, kai ma ɗan midiya ne. Ka ba su kulawar da za su tsaya su yi rayuwarsu cikin inganci. Ka raba musu gida, Allah ya hore maka abinda za ka raba musu gida. Duk mace da ta je ta samu yar uwata, kai mashegiya cikin auta tafi gidansu. Ga mata nan, sai ka zaɓa wadda ta yi maka, wadda za ta kwantar maka da hankali, ka auro ta, kaɗa ta da yar uwarta ta zauna. Shine kawai shawarar da na baka. Amma yanzu matsiyatan matan nan da suke nan bariki, wata ko basmatic ba ta ci, ko kwanciya a wuri mai kyau ba ta yi, su zo suna bin mataka suna hore musu kunne. Kai ma mace cikin out in ba ta buƙatar ta kawo maka kwanciyar hankali cikin gida da yarintanka da komai ba za su zo su tada maka hankali ba. Amma wa'annan tsinannu, ka ɗau mataki. Wa'anda suka je ƙofar gidanka, har cikin gidanka suka je suka ɗauki bidiyo suka kafa maka kyamara suna tona ma gidanka asiri a media. Fi sabilillahi.
Gaskiya Hadiza Gabon, kin ba mu mamaki. Kin gane? Ba ya mamaki ke ka ba mu ba akan wani abun da ya faru. A wannan abun ba ma mamaki akan shi. Ba wani abu ba ne sabo. Amma common abin da muke mamaki mutane shine yadda kike forming ke big girl ce. Kin gane? Ni na yi tunani wallahi ba gwamna ba, kin fi ƙarfin gwamna ma, sai president, sai sanatoci. Amma yanzu kin samu yaro ɗan cikin ki kina ma fyaɗe. Fi sabilillahi, da shekarunki da girmanki. Wannan ai ba daidai ba ne. Wannan ai child abuse ne. Kamata ya human right ta kama ki akan wannan abin da kike. Kina nuna ki irin ba wanda ya isa. Common ticket na flight daga Kano zuwa Lagos wai ya miki tsada. Dan Allah dan Annabi. Fi sabilillahi. Wannan ai ba daidai ba ne. Yanzu gashi ba ke kaɗai ba ne matan da aka kasa, amma maganar ki ita tafi yawa. Dole ki ce mana dama kin ba Kannywood, ke kin daina sana'a Kannywood. Kin dai dole ki daina mana, kin samu ɗan yaro kina man wayo. Fi sabilillahi. Haka Amal ta taɓa magana a kanki. Kika zo kika sa aka kawo mota kika dake ta saboda ita bata da galihu. Kika sa aka dake ta, ta janye maganganunta. To yanzu wannan sai ki kamo matarsa ita ma sai ki sa a dake ta. Ba shi kenan ba, mu gani. Shi kuma daman Salim duk inda yake bai da aji. Raɓe raɓe dole ta mai magana rawar jiki yake. Gashi nan a chat ɗin. Kowace ta mai magana kawai shi shikenan, you are welcome. Shi yake kwasa kafa ma ya tafi. Ri ya tafi can ri. To shi ne abin da muke gaya muku mata. Ku daina ganin wasu abubuwa a social media suna burge ku. Behind the camera ba ku san meye abin da yake faruwa. Duk namijin da duk abin da zai yi matarsa sai an zo an kunna kyamara, in abu zai sai mata sai an kunna kyamara, in haƙuri zai bata sai an kunna kyamara, wannan shine namiji? Mu fa mun sani.
Yanzu fa magana Salim Goje da matarsa da Hadiza Gabon, wato ta fi wa 'yan Najeriya duk wani abin da yake faruwa wanda ya kamata su mai da hankali muhimmanci. Kuma a haka so ake yi, wai ka bar abinka mai amfani, wai ka tsaya ka yi ɗan gwagwarmaya, ka tafi kare mutunci. Magana ta dan Allah, ba wata gwagwarmaya, ba wani kare mutunci, ba wani abin da in ba a haɗu duka ba. Yadda aka darka dukiya, aka ba wa media muhimmanci wajen promoting abubuwan da suke faruwa tsakanin Salim Goje da matarsa, da za mu ba da wannan rabin attention ɗin, Allah ya wataƙila da za a ɗan ji mu. Amma ba haka muke so ba. To yanzu ma bari ku ji shi kansa iskanci, shi kansa abin a cewa asirin wane ya toni ma ya daina tasiri, saboda ya zama aikin banza, ya zama trending na sati ɗaya, da an yi abin sati ɗaya furfurfur wani abin ya zo ya wuce. Da haka hatta iskancin da da magana ku take hana ayi, yanzu ba za ta hana ayi ba wallahi. Mutane za su ci gaba da iskancin, za su ci gaba da abin da suka ga dama, za su ci gaba da duk abin da suke ra'ayi, saboda sun san ba abin da magana ku za ta yi, ba abin da za ta canza. Da haka ku daina zagin waɗanda suka tafi tallata 'yan siyasa don su samu kuɗi. To hatsarin kuma ya fi hatsarin wanda ya tafi tallata ɗan siyasa don ya samu kuɗi.
Mu muna nan ana ta kawo tayi muna guduwa, ana ta kawo harkoki muna jaya, muna cewa ai mu 'yan kishi ne, bari mu yi abin da 'yan uwanmu suke so, ko bari mu yi wani abu da zai taimaka wa yankinmu. Eh, sai an gama, wanda ya tafi ma ya karɓo kuɗin sai ya zo ya fi mu mutunci a idonku. Ran da wani ibtila'i ya faɗa maka, ba ƙoƙari za a yi maka addu'a ko wani abu ba, ƙoƙari za a gaya za a yi a tozarta ka, za a yaɗa ka a duniya, wai duniya ta gane ka yi laifi. Kai, magana ta dan Allah, muna da saura, muna da saura gaskiya. In dai a haka za mu tafi, to maganar mu zagi wani dan ya bi wata jam'iyya ko ya bi wani ɗan siyasa dan ya samu kuɗi, wallahi Allah zai ƙona ku akan wannan. Shi gyara yana farawa ne tun daga kanka, daga nafsinka. Idan zuciyarka ta gyara, sai gangar jikinka ta yi aiki mai nagarta, mai kyau. Bai yiwuwa guba ce a cikin jikinka a ɓoye, amma kuma kana zagin wanda watakil shi abin da ma ya tafi nema, watakil zuciyar shi ba ta fita ka kyau. Mu mun tsaya mun ce a'a, abubuwa da yawa za a zo a sai mu ce a mu mun haƙura. Ba fa kuɗi ne ba ma so ba, ƴan uwa ne ba mu da so ba, dangi ne ba mu da shi ba, wanda za mu taimaka ne ba mu da so ba, waye kaza kaza ba. Amma yau da wani abu zai kama ma wanda kake neman support ɗin mutanen, wannan mutanen da kake ta ƙoƙarin ka kare wasu abubuwan dan su, su za su wani ɗinka. To bari in ba ku albishir ku ji. Wato duk wani wanda kuka ga yana yin wata tafiya wacce yake yin ta kawai don ya nemi kuɗi, wallahi sani gare shi akan cewar ba abin da za ku iya yi da ya wuce zagi. Kuma in kuka yi zagin kuka gama, rana tsaka in ya ga dama da zai zo Facebook ko TikTok ya ɗan yi giveaway, shi kenan ya koma mutumin kirki. Kullum haka kuke. Da haka idan za ku gyara, ku gyara. Idan ba za ku gyara ba kuma, shi kenan sai mu zauna cikin masifa da wahala mu ta. Shi kenan, abin da ya zo mana mu karɓa, wanda bai zo mana ba sai mu haƙura. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah kuma ya kawo mana ɗauki tare da yunƙurinmu, Allah kuma ya farkar da mu, domin sai Allah ya farkar da mu, don har yanzu kwakwalenmu da zuciyoyinmu bacci suke kuma a rufe suke.
Salim Goje yana fita da Hadiza Gabon suna runs, ya tura mata kuɗin jirgi. Matar shi ta tona asiri, ya sake ta akan layi. Yana ɗaukan wasu mata suna runs. Tana like, how does this wannan abun yayi concern naka, kai da kake, you that carry this matter forward, please, how does this concern you? Ta yaya abun ne ya shafe ka? Yan arewa kenan, matsalan ku wallahi jahilai ne. Abun da ya kamata ku fito ku yi magana, ku duba yan kudu suna can suna protest, ku kuma yanzu na san yau wannan bidiyon su wannan gayan ne zai ta trending yau. Amma da a ce sace mutane nan aka yi, wannan ya fito ya magana kamar yadda kuka ba da energy nan, ku fito ku ba da wannan energy, da a yanzu ba ma stage inda muke, wanda har 'yan kudu ma za su dinga mana kallon dabbobi, which I don't judge them, we are dabbobin ne mu wallahi. Irin wannan abu yanzu, irin energy da kuke sawa, ko in ce da kuma sa, saboda na san yau abu nan zai fi trending, da irin energy nan kuka saka kan abubuwan da ke faruwa, da wasu abubuwan da an rage su. Ka gaya mun kabarin ka ɗaya da Salim Goje, kabarin ki ɗaya da Gabon, me tsakaninku? Idan yana zuwa yana yin abun shi da kuɗin ka yayi aljihunka, jikinki, like maka mu adalci man. Wani lokacin akwai wasu abubuwan da idan bai shafe mu ba, ka bar abun da babu ruwanka, ka gane? Ko a addinance babu kyau ka shiga abun da babu ruwan. To me yan arewa fa kenan, yan arewa kenan, wannan shine typical yan arewa. Kwanan nan aka mota yarinya fyaɗe aka on camera, maza huɗu. Kwanan nan an sace mutane, an je an kashe su, an ɗiba mutane kusan 300, 200, 400, ba wanda ya fito ya magana kai. Okay, so yanzu ga nan wannan sun yi leak, Hadiza Gabon, ai she's a big artist, okay, now abun ta zai trend saboda dama ana jira. Like, what the fuck is wrong with you? Me ke damun ku? Dan Allah dan Annabi, ku ɗauki abu yanda kuke ɗaukan irin wannan abun serious, ku ɗauki abun da ke faruwa, wallahi sai kun kalla canji a rayuwanku.
Jiya na kasa yin bacci da daddare. Kun sa gaba ɗaya sai da jikina ya evening jiya. Na juya nan gurin in ga Anta Hadiza, na juya can gurin in ga Salim Goje. Bacci ya ƙiwa. Gaba ɗaya jikina sai da ya evening jiya. Na rasa me yake min daɗi. Salim Goje, Anta Hadiza. Lokacin ina ɗan haka kaman JS3 haka zuwa a SS1 dai, kamar SS1 haka. Time ɗin nan fa, Anty Hadiza nan tana daga cikin matan da nake crushing ina yaro, ina son ta sosai. Har yanzu ma ina son ta, tunda dai an yi ba jikinta nake so ko wani abu. Amma dai abin nan jiya gaskiya ya firgita ni, ban ji daɗin sa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Hadiza, Salim Goje.